Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 67 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Naja'atu na shiga gidan ta jiyo muryar Daɗi na ta zabga ihu, da sauri ta shiga falon. Ta tarar da su sun yi cirko-cirko. Hajiya Rabi na riƙe da waya a hannunta tana ƙoƙarin nemo lambar. Sallamar ta ya sa duk suka kalli bakin ƙofar shigowa. Ya Ramlatu ta ƙarasa gurinta da sauri ta miƙa mata yaron da faɗin, "Karɓe shi, kada a zo a tafi da ni yanzu yanzu aka gama cin mutunci na." Hajiya Rabi ta sa dariya da faɗin, "Wallahi Ramlatu baki da dama, waye zai tafi da ke?" Riƙe baki dai ta ce, "Haba Hajiya, kina kallon sa fa, ya dinga zazzaga min masifa kamar zai doke ni. Ke kya ce shi ne yake gaba da ni. Wallahi Abbas ya raina ni sosai, amma babu komai." Naja'atu ta ji tausayinta ya kama ta, ta ce, "Don Allah ya Ramlatu ki yi haƙuri. Wallahi da na san zan daɗe gurin ƙunshin nan da na tafi da yaran nan. Yau go-slow aka yi sosai, da ƙyar ma na samu abin hawa." Hajiya ta ce, "Ni ma sai da na zargi hakan wallahi. To me yasa baki kira ɗan Azumi ya zo ya ɗauke ki ba?" Ta ce, "Gabaki ɗaya hankalina bai kai na yi tunanin haka ba wallahi." Hajiya Rabi ta ce, "Gashi nan kuwa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ƙunshin ya yi kyau sosai da sosai." Naja'atu ta nemi guri ta zauna tana ƙoƙarin ciro nono ta sa wa yaron a baki. Ta ce, "Wai ma duk da haka akwai wanda suka riga ni. Darajar Salimat budurwar Salim na ci aka yi min da wuri." Hajiya Rabi ta ce, "Lallai zuwa gidan ƙunshi sai mutum ya yi da gaske." Hajiya ta ce, "Ai kuwa dai kafin a yi kwalliya sai an ji jiki. Mu lokacinmu idan muka ɗaure ƙafafunmu da lalle shi kenan buƙata ta biya. Mu wayi gari raɗau da mu, amma zamanin yanzu komai ya canja. Allah ya kyauta." Tana gama maganar ta ta miƙe da niyyar zuwa ta yi sallah. Yaya Ramlatu da Hajiya Rabi ma tafiya suka yi sallah suka bar ta ita kaɗai a falon tana shayar da ɗanta. Tare da tunanin irin kallon da ta ga Abba Abbas na yi mata a ɗazun. Yadda ta ga fuskarsa a murtuke ya sa duk hankalinta ya tashi. Tana tsoron ya shigo ya mata faɗa. Tana ƙoƙarin barin falon ya shigo, ta yi saurin sunkuyar da kanta, gabanta na faɗuwa. Nasa ɓangaren, ganin ƙirjinta guda a bayyane ya sa hankalinsa ya tashi, sai ya ji gabaki ɗaya ma yana nema ya rasa karsashinsa. Naja'atu sam ta manta tana shayar da ɗanta nono, shi yasa bata gyara ba. Da ƙyar ya ƙarasa shigowa yana ta binta da kallo. Ƙunshin da ke ƙafafunta da hannayenta ya tsirawa ido. Ya yi masa kyau a ido. Ɗauke kansa ya daga kallon ƙafafunta, ya yi gyaran murya kamar ko da yaushe ya ce, "Naja'atu, wane irin rashin hankali da rashin imani ne yasa za ki tafi yawon banza ki bar yaro ƙarami irin wannan a gida ya ta kuka? Kin san haƙƙin ɗan adam kuwa?" A kausashe ya yi maganar, ta ɗan kalle shi tana zumbura baki ta ce, "Abba, ba yawo na je ba, na je gurin ƙunshi ne." Da sauri ya ce, "Wa kika ajiye da za ki yi wa kwalliya? Ko kina da miji ne?" Gabanta ya faɗi, ta kalle shi ta ce, "Sai ina da miji zan yi kwalliya? Ai mace da ado aka santa." Ya ce, "Sam ban san da wannan maganar ba. Kawai dai kin fita ke kaɗai ne don ki samu samari. Kuma na gani kin samu. To matuƙar yawo za ki dinga fita kina barin yaro, zan samu Baba Malam na shaida masa abin da kike yi. Na san shi za ki ji maganarsa tunda ni kin raina tawa maganar, saboda kina samun ɗaurin gindi a gurin Sadiya. Don haka wannan ita ce maganata ta ƙarshe da zan yi miki. Kada ki kuskura ki ƙara barin yaro a gida ki fita yawon zagayen samun zawarawa." Kuka take sosai ta ce, "Wai don Allah Abba, wannan wace irin magana kake? Kana kallon ƙunshi fa a ƙafafuna amma kake cewa ina tafiya yawon samo zawarawa? Ashe har sai na fita zagaye bazawari zai biyo ni? Ni ba irin wannan zawarawan ba ce. Ko yanzu na niyyar aure sai na yi, saboda ina da wanda zan aura a hannu." Ta faɗi wannan maganar ne don ta tunzura shi, ai kuwa ya tunzuru. Ya dinga zazzaga mata faɗa da faɗin kamar shi za ta sa shi a gaba tana yi masa rashin kunya, to zai fita harkarta tunda ta zama 'yar kanta. Faɗa yake mata sosai har da miƙewa tsaye, kishi na nema ya sa ya faɗi a gurin. Hajiya ta sako daga sama da sauri tana faɗin, "Me yake faruwa ne? Wannan faɗa da kake yi kwana biyu ya isa. Faɗa a gida, faɗa a inda bai dace ba. To ita kuma Naja'atu me ta yi maka?" Zama ya kan kujera yana numfarfashi, ya cire hularsa ya ajiye, kawai ya shiga girgiza ƙafafunsa. Naja'atu ɗaukar ɗanta ta yi ta bar gurin tun kafin zuciyarta ta yi bindiga. Hajiya ta kalle shi tana so ya samu sassauci ta faɗa masa hukuncin da ta yanke, don ta gaji da wannan hargagin da yake yi.
Hajiya sai da ta tabbatar da cewar ya dawo cikin hayyacinsa sannan ta fara magana kamar haka. Ɗazu da safe, Halisa ta zo gidan nan cikin ɓacin rai tare da ƙudurin tafiya gidansa akan abubuwan da kake a gidanka na rashin kyautatawa. To na ji ta bakinta kuma na rarrashe ta, ta yi haƙuri ta koma gida. Ina so kai ma yanzu na ji ta bakinka kan abin da ke faruwa a tsakaninka da ita. Shiru ya yana mamakin maganar Halisa ta kawo shi ƙara gurin mahaifiyarsa akan wane dalili. Me ya mata mai zafi da za ta kawo ƙararsa gaban mahaifiyarsa? Hajiya ganin ya shiru ya sa ta ce, kai nake saurare. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, Hajiya, a zahirin gaskiya ni ban san abin da na yi mata wanda ya sanya har ta kawo miki ƙarata. Wannan shine dalilin da ya sa kika ga na yi shiru ina mamakin magana. Saboda ɗazu da safe lafiya lau muka rabu, na tafi kasuwa. Hajiya ta ce, to ita kuma ta ce min akan ta ce ka mayar da Naja'atu gidanka ne kake jin haushinta. Wanda dalilin wannan magana da ta yi maka ya sa kake gaba da ita. Sannan baka siya mata abin fitar suna ba. Shiru ya yi bakinsa ya mutu. Lallai Halisa ba ta da kirki, shi za ta tona wa asiri. Bai yi tsammanin za ta iya kawo ƙararsa akan wannan dalilin ba. Tabbas da ya san abin da za ta aikata kenan, to da ya tsaya ya saurare ta sun rabu lafiya. Duk sanda zai tuno da furucinta akan Naja'atu sai ya ji wani irin mugun haushinta ya rufe shi. Shi ya sa ya watsar da lamarinta. Ya ƙi siya mata komai ya kuma ƙi ba ta kuɗi duk da ya san za ta buƙace su domin ta yi hidimar haihuwar Zainab da su. Hajiya ta ci gaba da cewa, yanzu me ya laifin Naja'atu da har za ka dinga gudunta, haba kai kuwa? Wallahi mu duk mun ɗauka kana da ƙudurin mayar da ita ɗakinta. Don ganin irin hidimar da kake mata, ashe kai ba haka abin yake a zuciyarka ba. Menene abin gudu a tare da yarinyar? Ka yi haƙuri ka tausaya mata ita da ɗanta. Ka mayar da ita ɗakinta, komai ya wuce. Ni a matsayina na wacce ta haife ka, nake baka umarni akan haka. Naja'atu matar arziki ce, sannan dukkanin abin da ya faru tsakaninka da ita ƙaddara ce da rabon wannan yaro da take goyo da shi. Dukkaninmu idan yarinyar nan ta koma ɗakinta sai mun fi farin ciki akan ta sake wani auren. Sannan sai magana akan Halisa, ina so ita ma ka yi mata abin da ya dace. Duk da ba ita ce ta haihu ba, yana da kyau ka yi mata wani abun wanda zai faranta mata zuciyarta. Haka aka san adalin namiji. Abba Abbas kasa cewa komai yayi don gabaki ɗaya Hajiya ta gama kashe masa jikinsa da maganganunta. Tabbas ba shi da yadda zai iya bijirewa umarninta, dole ne ya mayar da Naja'atu ɗakinta tunda ta riga da ta umarce shi. Hularsa ya ɗauka ya sa ya ce, shi kenan Hajiya, tunda kin buƙaci da a yi hakan za a yi insha Allah. Ina roƙon Allah ya sa hakan shi ne alkhairi. Maganar Halisa kuma idan na koma gida zan zauna da ita insha Allah. Hajiya ta yi murmushin jin daɗi ta ce, to na gode sosai da wannan alfarmar da ka yi min. Baka bijirewa umarnina ba, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina maka fatan alkhairi tare da samun farin ciki har ƙarshen rayuwarka. Ya amsa da amin ya rabba Hajiya. Babu wani abu da za ki nema a wurina na kasa yi miki, saboda na san ko me na zama a duniya ta dalilin ki ne da tasirin addu'o'in da kike min. Saboda haka insha Allahu Naja'atu za ta koma ɗakinta kamar yadda kika buƙata. Amma ina son yaron ya yi wayo tukuna sai a yi maganar ɗaurin aure. Hajiya ta yi shiru tana nazarin maganarsa, eh hakan kamar shi ne maslaha, amma kamar za a ja dogon lokaci. Ta ce to shi kenan hakan ya yi, Allah ya nuna mana lokacin da za ta yaye yaron sai a ɗaura auren, ko kuma dai za a ɗaura auren kawai sai ta yi zamanta a gida, idan ta yaye yaron sai ta tare. Ya ce a'a, a bari dai ta yaye shin tukunna, ina ganin kamar hakan zai fi. Baya so ta je ta ɗauki ciki ga ƙaramin goyo, yaron zai iya lalacewa, shi yasa ya ce haka. To ita ma Hajiyan ta fahimci abin da yake nufi sai ta ce to Allah ya nuna mana. Miƙewa ya yi tare da yi mata sallama, a sauka lafiya ta yi masa tare da ba da saƙon gaisuwarta ga su Saddiƙa. Lokacin da ya shiga gidan samun Halisa ya yi ta ƙame a kujera ta yi kicin-kicin da fuska. Tsaf ta shirya masa da duk wani tashin hankalin da zai shigo da shi. Ganinta cikin shirin ko ta kwana ya sa ya sassauta fuskarsa domin baya neman wani bala'i. Ya jima da wanda ya shigo da shi. Sai kawai ya shige ɗakinsa ba tare da ya tanka mata ba. Ƙwafa ta tana girgiza kanta, ta ɗauka zai shigo da bala'i. Sai ta ga akasin hakan. Ta yi murmushi cikin zuciyarta ta ce ashe abin rainin hankali ne da samun sake. To daga yanzu idan ka yi min abin da bai gamsar da ni ba, zan tunkari mahaifiyarka na faɗa mata magana. Magana ta ƙare. Ƙin tashi ta yi ta bi bayansa. Har ya gama abin da yake ya fito cikin jallabiya ruwan toka.
Kusa da ita ya zauna yana kallon ta ya ce, abin da kika yi kin kyauta kenan? Abin da baki yi da ƙuruciya ba shine yanzu saboda shashanci za ki yi. Gabaki ɗaya kishi ya rufe miki ido, kin manta ke irin abubuwan da na miki a baya saboda kawai kin ga kayan haihuwar Zainab kin tashi hankalinki har da zuwa ki faɗa wa Hajiya laifina. Ba na mu'amalar arziki da ke saboda kin ce na mayar da Naja'atu naƙi shine nake gaba da ke ko? Kallonsa dai ta ce, ai ba ƙarya ne ba. Ba ka kula ni, ba ka cin abinci na. Ya ce, ciki ni da ke waye gaba da wani, waye cancanci ya durƙusa wa ɗan uwansa? Murmushi ta ce, abin da yake faruwa kenan tsakanin ma'aurata. Wai don Allah Abba Mufida, me yasa kuke da iko ne? Sau nawa ina maka magana, ina girki, ina ajiye maka, baka ko saurarar ta, ballantana ka ci abinci na. Akan kawai na baka shawarar arziki, ashe kai so kake ne ta binka ina baka haƙuri alhali ni na yi maka alkhairi ka mayar min da sharri? Wallahi ban ga laifin da na yi maka ba wanda zai sanya na yi ta baka haƙuri ba. Ya ce, ya isa haka. Maganar dawo da Naja'atu ce dai ko? Duk ta janyo wannan abun, to sai hankalinki ya kwanta. Hajiya ta bani umarni na dawo da ita. Shikenan magana sai ta ƙare. Ta ce, Abban Mufida kenan. Ko da Hajiya bata baka umarni ba, to kai za ka ba wa kanka umarni. Don haka kamar yadda ka ce a bar magana an bar ta kai da Naja'atun. Ina muku fatan alkhairi tare da zaman lafiya mai ɗorewa. Cikin ransa ya amsa da amin kafin guri ya shiru na minti 3. Gyaran murya ya ce, yanzu me kike buƙata? Ta ce, yanzu kuma lokaci ya ƙure ai, gobe suna, me zan yi da kuɗi? Ya ce, duk da haka haƙƙinki ne ai ko? Bayan suna za ki iya amfani da su ta wata hanya, saboda haka ke ma zan sa miki kuɗi a akawunt ɗinki. Shi kenan na fita, kada ki sake zuwa ki ce ina tauye miki haƙƙinki. Dan ni duk neman da nake akan iyalina nake, ban ga abin da zai hana ni na faranta muku rai ba. Halisa aka yi murmushi ana wani girgiza jiki, to na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Amsawa ya yi da amin, ya miƙe tare da faɗin zai shiga gurin Zainab ya duba ta. Bata ce masa komai ba har ya fita daga ɗakin, lallai zuwa gurin Hajiya ya yi mata amfani, tun da gashi nan ya zauna suna maganar arziki babu hayaniyar da ya saba. Zainab mai jego ta yi sharshar da ita mai kitso da lalle. Har gida ta zo ta yi mata kitson attachment mai uban yawa. Sannan aka yi mata jan lalle da baƙi, gabaki ɗaya faratunta ta sa musu jan farce sai ka ce wata inyamura. Don gabaki ɗaya kamanninta sun canja. Tana zaune ita da masu taya ta zaman jego sai hira suke tare da shirye-shiryen yadda shagalin bikin suna zai kasance. Don har sun biya mai ɗan asharalle wato DJ kuɗi zai zo da yamma ya baje kolinsa. Abin da suke yi tamkar ba 'ya'yan shehin malami ba. Ganin ya shigo ɗakin ya sa suka shiga gaishe shi suka fita daga ɗakin da sauri. Zama ya kusa da ita yana kallon ta cike da mamaki ya ce, wannan wani irin kitso ne a kanki irin na arna? Shin nauyin abin da aka yi miki kitson da shi baya damun ki? Sannan kin saka wani abu a faratanki ko kyau ba su yi miki ba, don Allah idan za ku yi kwalliya ku san irin wacce za ku dinga yi. Zainab jikinta ya sanyi jin yadda ya gwale mata kwalliyarta, sam bata ɗauka zai ga rashin kyawunta ba. Kasancewar ta san shi shi ma'abocin son ado ne. A sanyaye ta ce, ai sabida na san ba na sallah ya sa na yi kitson attachment sannan na yi ado da jan farce. Ya ce, duk da haka za ki gayyato shaiɗanu jikinki. Wannan kwalliyar da kuke ita ke sanyawa abubuwa da yawa su faru da ku. Ina laifi ma da kika yi ƙunshi, amma meye na rufe farcenki da wani jan abu? Zainab ta yi shiru. Ya ce, gobe da safe ki kankare shi don bai yi miki kyau ba. Sannan wannan uban gashin dokin da kika sa a kanki ana gama taron suna ki kwance shi. Ba zan lamunci shigowar shaiɗanu gidana ba. Ta ce, Abba Mufida, kitson nan an sha wuya kafin a yi. Kuma dubu kusan 20 na biya aka yi min. Ya za a yi ka ce na tsefe? Ya ce, babu ruwana da kuɗin da kika biya, ni dai umarni na baki. Zainab ta shiga halin damuwa, bebin da ke kwance a kusa da ita ya ɗauka ya duba ta sosai ya ajiye ta, tare da miƙewa. Hanyar fita ya nufa, ta ce, Abba Mufida, dama ina so na faɗa maka cewa su Anty Hauwa sun gayyato mai DJ zai zo ya mana da yamma. Ya ce, waye mai DJ? Kai tsaye ta ce, ina nufin mai ɗan asharalle, ina so ka bani kuɗin li. Katse ta yi da sauri ya ce, a gidan nawa za a buga min DJ? Dawowa ya tsaya a kanta ya wani tamke fuska ya ce, wai shin Zainab kin manta daga inda kika fito ne? Na lura gabaki ɗaya da ke da ‘yan uwanki duk shagalallu ne. Kun fito daga tsatso mai kyau amma kuna neman ku shagala. Wannan abubuwan da kuke na tabbata ya Sheikh bai sani ba.
To ni da kaina zan sanar masa, dan ni ba irin shashashan mazan da 'yan uwanki ke aure ba ne. In ban da rashin hankali har ki dube ni ki ce za ki kawo min DJ ya zo ya yi me? To kada ki kuskura wallahi tun wuri su da suka gayyato shi su dakatar da shi. Dan matuƙar ya zo min gida sai na ɗaure shi sannan ke ma na baki mamaki. Zainab ta dinga kuka tana ba shi haƙuri, tsabar ɓacin rai ya sa ko sauraron ta bai yi ba. Ya kaɗa kansa ya fita daga ɗakin yana mamakin al'amarin. Ashe da yarinyar nan bata faɗa masa ba da sai dai ya samu labarin zuwan mai DJ gidansa, da kuwa ya ɗauki tsatstsauran mataki a kanta, don ba za ta kawo masa bidi'a a gida ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.